So ba taɓa yin wannan bita ba, wannan shine karo na farko. Kuma kamar yadda ka gani, da kai aka yi wannan bita, ɗalibai suna cikin annashuwa, wasu ma ja suke cewa a ƙara giya zuwa Abuja. Sunana Nura Iromaji, mai bawa gwamna shawara kan harkokin ɗalibai na jihar Kano. Wato wannan taro taro ne da mai girma gwamna ya sahale da a gabatar da shi saboda soyayya da kuma son ci gaban ɗalibai da yake da shi. Ya ga ya dace, tunda ɗaliban nan sun samu wajen shekara 8 babu zaɓe da aka gabatar na samar musu da shugabanci. Mai girma gwamna ya amince aka yi wannan zaɓe, ya kuma ƙara amincewa cewar a zo a ɗebo ɗaliban nan da aka zaɓa daga su ɓangaren zartarwa har su ɓangaren masu yin doka, Senate ɗinsu kenan. Ya amince da cewar a ɗauko su a taho da su wannan gari na Kaduna, a ba su, a ƙara musu sani akan madafar yadda za su kama ayyukansu, don a tabbatar 'yancin ɗalibai da ake da su a jihar Kano ana kare su yadda ya kamata. Don jihar Kano a yanzu tana da ɗalibai, in ka haɗa daga primary har secondary har tertiary, tana da ɗalibai sama da miliyan 6. Waɗannan ƙungiya da aka gabatar aka yi musu wannan bita, su suna da kula da ɗalibai ne na manyan makarantu na jihar Kano. Wannan shine makasudin da kuma buri da mai girma gwamna yake so a cimma.
An taɓa irin wannan taro irin haka?
Wato gaskiyar magana, ba mu da labari, kuma a tare da mu akwai tsoffin shugabannin wannan ƙungiya, wadda ɗaya daga cikinsu ya gabatar da takarda. Mun ji tarihin ƙungiyar kanta, yadda aka same ta. Kawo yanzu babu inda aka taɓa zaɓen wasu shugabanni na wannan ƙungiya da suka zo suka taɓa samun horarwa irin wannan. Wato wannan horarwa an same ta ne ba wai by accident aka same ta ba. Shi mai girma gwamna, duk wanda ya san shi ya kuma san gwamnatin Kwankwasiyya yadda ake tafi da ita, gwamnati ce da ta yadda da ilimi, gwamnati ce da in kana magana ilimi kana magana ɗalibai. Babu wani abu da za ka yi wa ilimi ba tare da ɗalibi ya amfana ba. Wannan shi yasa mai girma gwamna ya sahale kai. In fact, duk shawarwari da muke kawo mai girma gwamna, babu wadda ta taɓa sama da kwana 3 a wajensa. Wannan yana nuna mai girma gwamna ya gamsu, ya yadda da shugabancin da muke da kuma su karan kansu ɗaliban jihar Kano. So ba taɓa yin wannan bita ba, wannan shine karo na farko. Kuma kamar yadda ka gani, da kai aka yi wannan bita, ɗalibai suna cikin annashuwa, wasu ma ja suke cewa a ƙara giya zuwa Abuja, Federal Capital Territory.
Daga ƙarshe, wani saƙo gare ka ga shi kansa mai girma gwamna?
To alhamdulillah, na so saƙon ya zama na kan ɗalibai ne, don mai girma gwamna mun san inda ya taho, mun san inda yake, mun kuma san inda zai tafi, inda ya dosa. Ba ma raba ɗaya biyu. Idan ɗalibi yana neman shugabanci, shugabanci da zai dogara da shi, shugabanci da zai masa abin da yake so, ya nemi gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. So duk ɗalibin Kano, babu hujja wasu su je su ziga shi ya hau titi ko ya ɗaga takarda yana karantse ga mai girma gwamna, bai san waye shi ba. So wannan a kira ne ga ɗalibai, don mun san mai girma gwamna inda ya dosa. Ɗalibai su ci gaba da ba da haɗin kai, su ci gaba da ƙoƙari bisa yadda aka san su, ya zama na an samu alaƙa da dangantaka da za a amfanar da juna gabaki ɗaya.